Komai na namiji na mace ne. Me kake da kuɗin da kake tarawa? Wani jin daɗi za ka samu wanda ya wuce a gurin mace? Dan Allah, dan Annabi, ku dinga gyara matayenku, ku sakan musu kuɗin, tunda kuɗin suke so ku ba su. In ka ba su, Allah zai buɗa maka. Allah ba zai hana ka ba. Annabi yana cewa hannu na sama shine mafifici daga hannu na ƙasa, wato mai bayarwa ya fi wanda ake bawa. Ita mace dama tun da Allah ya ta a bata ce, to ku ba su mana ta gyara kanta. Duk abin da ake so a mace, mata ka kai ma ka ganta da shi. Kunshin nan akai akai ka dinga bata tana yi, kai ta salon ɗin nan ana wanke mata kanta. Idan ɗinki mai kyau ya shigo, ka bata kuɗin ai mata. Gyaran jikin nan ba sai za ku auri mata ba. Mazan Hausawa da yawa in suka ba mace kuɗin gyara, to lokacin aure ne. Bayan aure ba za a bata ba. Ga lokacin da ya kamata a bata bayan auren ta gyara jikinta, ta je a gyara, kai zaka amfana. Mutuncin matarka mutuncinka ne. Duk inda zaka je ka samu jin daɗi ba kamar iyalinka ba. Ga inda zaka je ka samu lada, ga inda zaka je Allah ya farin ciki, ga abin da zaka raya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah maza, ku dinga saka wa matanku aljihu, ku dinga buɗe musu suna shiga ma da kansu suna ɗebowa. A cikin falla ce ta Ubangiji, buɗi ne, arziki ne, albarka ce. Allah ya ƙara buɗa mazan da suke ba matayensu. Mace ba ta da wani gadara fa sai ɗa namiji. Duk wata gadaran mace wallahi namiji ne. Ya ki yar uwa, ki ji tsoron Allah. Ba hujja, ba dalili ba ne ba kina da aure ki dinga zina. Kowane irin dalili ne sa ki ke ganin shine mafitarki, ba hujja bace ba. Saboda kowane hali akwai mafitarsa. Idan baya da lafiya ne, baya biye miki, baya biya miki buƙata, ba a ce ki zauna da shi dole ba. Akwai addini, nasiha ne. Idan ma kuma ke kina ganin ba ki wadatuwa ne da abin duniya, ba a ce ki zauna da shi dole ba in ba za ki iya sana'a ba. Amma ki dinga aikata zina kina da aure, ki sani fa hukuncinki shine kisa ta hanyar jifa. Haka Musulunci ya ce ai miki. Wannan ma shine mafi sauƙi. Ai ta jifan ki hakki mutu akan ki je ki tadda Allah da wannan laifin. Yanzu kuna yi a ɓoye, wani kuke kamar wayewa ce, ai na samu hanyar da zan biya kai na buƙata, in samu kuɗi, in bi wasu in biya buƙata ta ba wanda ya gani. To wannan hukuncin sai Allah. Masifa ce babba ka ce za ka taɓa alfarmar sunnar Muhammadu Rasulullahi. Ki keta sunnar Annabi ki zama lafiya. Duk rintsi duk wuya Allah sai ya tona miki asiri, kuma sannan ba za ki daidai ba duniya ki da lahirarki. Kin zo a banza ki tafi a sadaka. Akan me za ki kashe kanki, kashe rayuwarki, ki kashe zuri'arki? Kina ɗauke da nauyin aure, igiya ta sunnar Annabi Muhammadu. Aure ba fa abin wasa ba ne. Me muka ɗauki aure ne mata a wannan rayuwar? Me muka ɗauki aure ne? Wata wayewa ce wannan? Ba wayewa, ba wayewa a saban Allah. Wai sai su fake su ce mijinsu yana bin maza, su ma ba za su bi maza. Wannan wani irin shirme ne? Ke da namiji ɗaya kuke? Kowa zunubinsa daban ne. Wallahi mata mu hankalta, abin yayi yawa. Mu san abin da yake mana ciwo. Matan aure, ku faɗa. Aure suna ci ta manzon Allah. Ku duba ku gani, idan aka yi wa Allah abin yana kyalewa, amma aka taɓa manzon Allah baya kyalewa. Ka taɓa sunnar Annabi, Allah ya bakki? Allah bai taɓa barin wani ya taɓa manzon Allah ba, sai ya ɗau muhimmancin hukunci mafi. Mala'ika Jibril ne ya kawo manzon Allah wahayi. Sai ya tambayi shugaban, wai ka riƙe abin da na gaya maka? Sai shugaban ya ce wa Jibrilu, Jibrilu, wai a ina kake karɓo wahayin nan ne? Sai ya ce a sama ta ɗaya ne, Baitul Izzi. Ya ce a gurin wa? Ya ce a hijabi ne. Ya ce to abin da nake so da kai Jibrilu, idan ka je ka yaye wannan hijabin ka ga waye a ciki, ka leƙa ka ga waye, ka buɗe ka bankaɗa. Ya ce to ya Rasulallah. Mala'ika zai to Allah bai umarce ni ba, amma Annabi Muhammad ya umarce ni. Bin umarnin manzon Allah bin umarnin Allah ne. Kauce umarnin manzon Allah kauce umarnin Allah ne. To bayan ya karɓo wahayi, sai ya tuna da umarnin manzon Allah. Nan da nan mala'ika Jibril sai ya canja, ya hautsi ne, fuka-fukansa gaba ɗaya suka buɗe. Mala'ikun sama sun ɗauka ranar za a tashin alƙiyama. Ya fara ya hayyu ya qayyumu, ya doshi wannan hijabai. Hijabi na ɗaya yayi, yana ya hayyu ya qayyumu, na biyu yayi, yana ya hayyu ya qayyumu, babban hijabi na uku ya yaye. Kawai sai ya hangi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hijabi na wahayi. Ya masa murmushi, sai Jibril ya rikice. Bayan Jibril ya sauko ya kawo manzon Allah wahayi, sai Annabi ya ce Jibril zo. Ya ce na'am ya Rasulullahi. Ya ce na baka sako baka gaya min amsa ba. Sai ya ce ya Annabi Muhammadu, kai fa sanin ka kawai sai Allah. Minka ilaika, kai kake bayarwa kuma kai ake kawowa. Sallallahu alaihi wasallama. Annabi fa ya wuce duk inda ake tunani.
Sanin Annabi kawai sai Allah. Allah hasken manzon Allah ya fara halitta, da ya halicci hasken Annabi sai saka abinsa a gaba yake masa kallo irin na soyayya. Annabi mutum ne amma ba kamar kowa ba. Muhammadu basharu